Li hayyin watana ittakhazuha lujjatan wattakhazu salihal a'mali fiha sufuna. Allah yana da waɗansu bayi wato da ya zaɓa ya ware, suka kalli duniya gaba ɗaya suka fahimci ba wurin zama ba ne, sai suka sanya duniyar ta zama musu kaman kogi, sai suka ɗauki kyawawan ayyukansu ya zama musu kwale-kwale da za su shiga su tsira. Wannan shine wanda ya zamar da duniya a wurinta, ya ce ta a mahallinta, ba ta ruɗe shi ba. Ya Allah, ka sa duniya kada ta ruɗe mu. To wannan su ne suka san halin da Allah ya yi su domin shi. Ƙala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah madaukakin sarki ya ce ba mahalicci mutum ko aljani ba sai domin su bauta mini. Wannan shine dalilin halitta. Thumma istadalla ala wujubi ibadatihi wahdahu. Sannan Allah wannan ta nuni zuwa ga wajabcin bauta ma Allah shi kadai. Bi annahu rabbukum, cewa Allah shine Ubangijinku, allazi rabbakum bi awsafin na'am, wanda ya rene ku ya raya ku da waɗansu siffofi na ni'ima. Na farko, fa khalaqakum ba'da al-adam, bayan ba ku ya samar da ku. Wannan ni'ima ce ai. Kai ka samu ma ni'ima ne aka yi maka. Domin maniyi wurin guda nawa ne duka aka zubar da su, aka zaɓe ka cikinsu gaba ɗaya, cewa kai ne wanda ake so ka yi rai ka zo duniya. Sauran duk sun tafi. Cikin miliyoyin kai kadai aka zaɓa, aka ce kai ne ake so ka rayu. Don haka ni'ima ne an samar da kai bayan da baka. Sannan wa khalaqal ladzina min qablikum, ya kuma halicci waɗanda suka zo kafin ku gaba ɗaya. Ni'imomin suna da yawa. Shine nan malam ya fara kawo mana su. Wa an'ama alaikum bin na'am az-zahira wal batina, ya cika muku ni'imomi da yawa na bayyane da na ɓoye. Dan yanzu ko numfashin da kake shaƙa aka ce nawa yake, ka kalli wanda bai da lafiya misali, ka kalli wanda bai da lafiya aka kai shi misali asibiti, aka ajiye shi a wurin wannan intensive care, wurin da ake ajiye wanda al'amarinsu ya munana ƙwarai, ba emergency ba ma dai, a sama mutum numfashi wanda har za ka ga kwamfuta gefe tana karanta numfashin da yake shaƙa, da yadda yake ja, da yadda yake saukiya. Kai ko mutum mai asma ma in yi tsanani bai iya numfashi sosai, ka kai shi asibiti a sa mai abin shaƙan numfashi, nawa za ka biya daga ƙarshen zaman shi a wannan guri? Nawa za ka biya? In yi mako ɗaya nawa za ka biya? To kai kuma gashi nan ka yi shekara nawa, kullum shaƙan numfashi kake, babu tangarɗa, ba abin da za ka biya kuma. Wannan kawai ni'ima ce babba, wanda in ka kalli numfashi na iska nan da Allah ya sakan maka shi, bai kuntata maka a ƙirji kamar yadda mai asma zai kasa numfashi, ga iskan gashi amma ba zai iya ba, sai ya jinya, sai ya wahala. To kaga wannan kanta kawai ni'ima ce, az-zahira wal batina, da na ɓoye wanda ma ba ma iya sani. Wasu ni'imomin da Allah ya yi mana, wasu masu hikima ke cewa hatta ƙwari da aka halice su aka sake su a duniya suna zamo mana amfani, saboda waɗansu abubuwa da za su iya cutar da mu, sai Allah ya sa waɗannan su danne su ko su cinye su ko su gama da su. Abubuwa da yawa da Allah ya bani na ni'ima ba ma iya sani, yadda ya halicce mu, da yadda ya sanya gabanmu na motsi, da yadda ya mana hankali, da yadda ya mana abubuwa da yawa ba mu iya lissafa. Shi yasa ya ce wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, inda za ku ce za ku ƙirga ni'imomin Allah ba ku iya ƙirga su saboda yawan su. To wanda ya mana wannan lallai shi ya cancanta mu miƙa mishi bauta shi kadai ba da wani ba. Faja'ala lakumul arda firashan, kuma ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa ga ta nan iyakan yadda kuke gani. Tastaqirruna alaiha, kuna dawwama akan ta, ku rayu, ku yi tafiye-tafiye, ku yi noma, ku yi kasuwanci, ku yi gine-gine, ku yi komai akan ta. Wa tantafi'una bil abniya, ku fa'idantu da gine-gine.
Wazzara'a da gona, noma, wal hirasa da girbi, wasuluk min mahal ila mahal, da tafiye-tafiye daga nan a tafi nan, daga nan a je nan, ba ta ƙare ba, ba a kai iyakanta ba. Ka ga nan wurin kore mai ban sha'awa, iyakan ganinka, ka ga nan wurin duwatsu, ka ga nan wurin kuma fili miƙe, can ka ga gangara, can ka ga tudu. Allah da hikiman shi ya sanya haka, duka ni'ima gare mu. Wa ghairu zalika min wujuhil intifa' biha, da wasu hanyoyi ma da ake fa'idantuwa da ƙasa. Dan wasu masu kimiyya suna cewa yanzu rahamar Allah, wayoyin nan da muke riƙe da su da kayayyakin lantarki sun mana yawa, suna cutar da jikinmu da jininmu. Amma in mutum zai taka ƙasa kawai, shikenan sai duk waɗannan abubuwan lantarkin su tafi, sai abubuwan lantarkin su tafi. Inda zai taka ƙasa ko jikin shi ya haɗu da ƙasa kai tsaye, sai duk waɗannan abubuwan lantarkin su tafi. Don haka amfanin da ƙasa take mana suna da yawa, ba za mu iya ƙirga su ba. Ka duba hadisin nan na Annabi sallama da yake maganan cutan bakin kare, in yayi ya sha abu a cikin ƙwarya, to wannan ruwa ya lalace. Tsaftan wannan ƙwarya shine wanke ta so bakwai. Kuma na farko ka sa ƙasa, kamar da Tirmidhi ya rawaito, ka sanya ƙasa a goge sosai, sannan sai sauran ruwa ya bi. Aka ce akwai wani irin nau'i ko ta irin nau'in cuta wacce haka kawai ba za ta fita ba, ko ka sa sabulu ko ka sa omo ba za ta fita ba har sai in ka sa ƙasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yana amfani da ƙasa a wuraren aikin sabulu so da yawa. Ko ban ɗaki ya shiga, Annabi sallallahu yana goge hannun shi da ƙasa, saboda ƙasa tana tsaftace ma mutum wannan cuta wanda yake iya ɗauka a ban ɗaki. Don haka amfanin ƙasa na da yawa, ba ma iya faɗin iyakansu, shine malam yake ta faɗi. Sannan waje ala sama bina'an limaskinakum, wato ya sanya kuma sama ta zamo gini, ya sanya sama ta zamo gini don ta zamo mana wurin zama, ga mu muna zaune a cikinta. Wa aura fiha min al-manafi ma huwa min daruratikum, ya samar da abubuwa da yawa da za su amfanar da mu na lalurar rayuwarmu, wanda dole muna buƙata, kamar irin ruwan sama dole muna buƙata, kamar irin rana dole muna bukatanta, su wata duk muna bukatan waɗannan. Sai Allah madaukakin sarki duk ya sa mana su a sama don ya zo mana da waɗannan amfani ɗin. Wa hajatikum, da kuma hajat da muke buƙata, ka shams wal qamar wan nujum, irin rana da wata da taurari. Amfanin rana na da yawa, don ko shuka kai in rana ba ta riskan wannan shukan, ta yi ka rasa wannan shukan. Maimakon ta yi launi kore, sai ka ga ta yi wani launi na daban, sai ka ka rasa. Don haka shukan mu ma na amfana da wannan. Mun ji Sheikh Fauzan da yake mana sharhi na littafin Sharhu Sunna na Barbahari, ya ce wata ma na taimaka ma wasu 'ya'yan itacenmu yi. Wata ma wannan yana taimaka ma shuka yi, wanda muka yi mamaki cewa wannan wani ilimi ne ba ko wanda ba mu sani ba. Daga baya sai ga bayani, hatta a kimiyyance sun tabbatar da wannan, ko da ba su tabbatar ba, in addini ya tabbatar haka abin yake. Haka nan kuma nujum taurari su ma suna da amfani. Malamai suka ce amfanin su wurin guda uku ne Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Taurari wannan da muke gani, misali ne tahta dubiha fi zulmatil layli wal bahr, murqa na fi zulmatil barri wal bahri, murqa shiriwa ga hanya, wato su riƙa nuna mana hanya cewa nan kana kudu, nan kana arewa, nan kana gabas, nan kana kaza, ta yanayin yadda karantar taurarin ya kasance a cikin duhun wato tudu ko kuma cikin tudun rafi, kana cikin ruwa, dama, hagu, gabas, yamma, ko ina ka duba ruwa ne. Amma in ka kalli tauraro za ka iya ganewa cewa yanzu kana fuskantar arewa ne ko kana fuskantar yamma ne, wanda ba wata bishiya ko wata hanya ko wani abu da za ka iya ganewa cewa ga hanyanka, amma ta taurari za ka iya ganewa. Don haka wannan amfani ne gare mu. Sannan kuma akwai wazayyanna sama a duniya, Bi masabih. Saman duniya an mata ado da taurari, wato zina, ado ne aka yi sama da taurari. Wannan fa'ida ne na tauraro ya zamo mana wato ado ga sama. Kana hutawa da daddare ka kalli sama, in ba ta da kyan gani ba za ka ji daɗi ba. Rayuwar ta ka sai ta kunci idan sama an yi ta da munin gani. Sai Allah ya yi ta da kyawun gani, in ka kalle ta sai ka ji daɗi, an ƙawata wato abin nan na sama. Sannan na uku da malamai suka ambata na amfanin taurari shine lissafin lokuta, sanin lokuta. Ana iya sanin lokaci da taurari. Wannan ilimi ne wanda yake mai fa'ida, sai dai kada a wuce kamar da makaranta cikin sharhu sunna, wasu sun wuce har ya kai su ga duba ma da taurari. Za su iya maka duba, su gaya maka wasu abubuwa da za su faru fil mustaqbal, wanda wannan ya wuce ilimin da shari'a ta bari dan adam ya koya. Komai yana da nashi iyakan, wanda ya wuce iyakan shi zai iya fadawa cikin wani wuri kuma da babu lissafi. To waɗannan duka Allah ya yi su ne su zamo ni'ima gare mu, kamar yadda ya ce wa anzala minas sama'i ma'a, kuma ya saukar mana da ruwa daga sama, duk cikan ni'ima. Menene sama? Malam ya ce was sama'u huwa, dan malam yana da usulubi na ba da ta'arifi, komai ya gaya mana ma'anan shi. Kullu ma ala fawqak, duk abin da yake sama da kai shine sama. Fa huwa sama, ya zamo sama kenan. Wali hadha qala al mufassirun, da wannan malaman tafsiri ke cewa al muradu bis sama'i ha huna as-sahab. Abin da ake nufi da sama a nan, ana nufin giragizai, hadari wanda suke yawo a sama. Allah madaukakin sarki ya sanya shi ni'ima gare mu, ya zamo ya nauyi, ya saukar mana da ruwa, mu ji zafi a jiki, kuma wannan zafin yana mana amfani, sannan ya saukar da ruwa ko mu ji sanyi. Fa anzala minhu ta'ala ma'an, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ruwa daga wannan girgije. Fa akhraja bihi min ath-thamarati, sakamakon haka sai ya fitar mana da 'ya'yan itace, kalhubub, da kuma sauran ƙwayoyi kamar masara, gero da sauran abubuwan da muke ci, wathimar, da kuma sauran al'amura wanda suke 'ya'yan itace irin su mangoro, gwanda, lemu, ayaba da sauransu. Duka wannan ni'imomi ne ake ambata mana don mu sani Allah ya mana waɗannan ni'imomi fa zai tambaye mu. Aka ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im, ranar alkiyama sai an tambaye mu kan ni'imomin da aka mana. An halice ka dan bauta, sai aka maka ni'imomin da za su sauƙaƙe maka yiwuwan bautan, babu mushakka. Ka yi bautan ko baka yi ba, duk uzurin da mutum zai bayar na hana shi bauta, Allah zai ba shi amsa. Duk uzuri, misali an takura mana, in mun yi bauta ana tsangwamin mu, in mun yi bauta ana cin haushin mu, sai Allah ya ba shi amsa da mene? Alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Allah sai ya ce ashe ba mu sanya ƙasar ta zamo yalwatacciya ba kai hijira ka bar wurin? Sun hana ka bauta, to an halice ka domin shi, ba sai ka suɗaɗe ka canza wuri ba. Annabin Allah ka cokal ya canza guri, ya koma Madina, ya bar Makka, garin da ya fi so a rayuwar shi. Bayan da suka zo kashe shi, haka ya gudu, da ya kai wajen gari ya juya ya kalli garin Makka, garin annabin Allah Ismail, garin da annabin Allah Ibrahim ya shigo, garin da aka gina Ka'aba a ciki. Ya ce wannan gari a habbul biladi ilayya, ke Makkan nan ke ce na fi so cikin duk garuruwan duniya, sai dai mutanenki sun kore ni. Wato yana bege, yana damuwa, amma saboda ya gudu da imanin shi, haka ya haƙura, ya ta tafiya, ya ta tafiya har ya kai garin Madina. A can suka karɓe shi, suka ba shi wurin zama, can ya ƙara shi rayuwar shi. To kun ga babu wani uzuri. Idan mutum ya ce babu kuɗi, gari ya yi wahala, babu kuɗi, ba komai, ba wurin zama, ba gida, ba mene, na tafi neman su, ya sa ni ban samu lokaci na yi bauta ba. To Allah ya turo annabawa ne, kullum muna faɗi mubashirina wa munzirina, ko li Allah ya kuna alan nasu hujjatun ba'da rusul.
Don kada ya zama mutane.